Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Yadda za ku yi amfani da habbatus sauda domin neman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sannunmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Ga masu bibiyanmu, idan ba ku manta ba, a bidiyonmu na baya can mun yi bayani akan amfanin habbatus sauda. Mun kawo amfanunuwansa wajen guda 10 a wancan bidiyon. Kuma sannan mun yi muku alkawarin cewa a bidiyonmu na gaba za mu ƙara kawo muku wannan amfani na wannan habbatus sauda. To yau insha Allahu za mu ɗora, da fatan za ku kasance da mu har ƙarshen bidiyon. Domin ƙarin lafiya, cokali ɗaya na man habbatus sauda a haɗa da zuma cokali ɗaya a sha kafin a ci abinci sau biyu a rana, dare da rana. Hawan jini, a haɗa cokali ɗaya na garin habbatus sauda da na zuma gangariya, sa'an nan a sanya tafarnuwa da kakkiya, amma 'yar kaɗan, a sha kafin a ci abinci na tsawon kwana 20. Ciwon dasashi da haƙori, a tafasa garin habba da ruwan kal a wanke baki da shi. Tsutsar ciki, a sha habbatus sauda tare da ruwan kal daidai gwargwado, tana kashe tsutsar ciki sosai. Rashin bacci, a sanya habbatus sauda cokali ɗaya a cikin kofin shayi a sha kafin a kwanta bacci, awa ɗaya kafin a kwanta. Rashin gani da kyau, a zuba cokali ɗaya na man habbatus sauda a cikin lemon karas a sha kullum har tsawon wata ɗaya. Tari da asma, a shafa man habbatus sauda ko kuma a shafa man habbatus sauda a ƙirji da daddare kafin a kwanta bacci, za a samu nasara. Wannan su ne wasu daga cikin amfanin habbatus sauda da za mu iya kawo muku a wannan lokaci. Ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan gabaki ɗaya, amin.